الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu da kuma muka kwana cikin mukama wadda muna cikin mukama ta huɗu wadda mun zo matsayin da shi kuma abokin hira ya faɗi irin ɗabi'o'insa kaɗan daga ciki, yake cewa shi fa ba zai yabo ga wadda bai shika masa kwanonsa ba, wadda bai bashi ba ba zai yaba masa ba. In baka bashi ba ba zai baka ba, don babu yadda zai baka kai ka hana shi, ko babu yadda zai shi ya tausasa maka kai kana kaurara masa. Ashe yana kunna fitila kana kashewa shi ba zai yadda ba. Ya ce tafiyar za ta zama awon skeli ne, komai kai nima zan maka.
Shikenan.
Wanda idan ba manta ba lokaci zai shi sai wanda yana nuna mana idan ba ka so a maka mummunar abu to kai kar ka yi.
Tabbas.
Amma idan ko ya kai ga an maka ɗin to kai ka hakura, sai ka ɗauki ta'ada na shi farko ɗin. To sai muka zo kan wasu baitoci da ya kawo wanda yake so ya daɗa ƙarfafa matsayinsa ce. Sai ke cewa lillahi, sanin wannan al'amarin na ga Allah. Abuka, wato yabo ya cancanta ga mahaifinka, haisu ya kulu, inda yake cewa. A nan ne za mu fahimta uba ne da ɗa suke hira.
No.
Ya ce sanin wannan al'amari ya tabbata ga Allah. Sannan mahaifin nan naka ya cancanci yabo ga abin da yake cewa.
No. No.
Jazaitu man alaka bi wuddahu jaza'a man yamni ala ussihi wakiltu lil killi kama kana li ala wafa'i qayli aw ba'sihi wa lam uqassirhu wa sharrul wara man yawmuhu akhsaru min amsihi wa kullu man yatlubu indi jana fama lahu illa jana garsihi la abtaghi al-gabana wala ansani bi sifati al-maqbul fi hissihi ولست بالموجب حقا لما لا يجب الحق على نفسه وربما ذاك الهوى خالني أصدقه الود على نفسه وما درى من جهله أنني قد غريمي دين من جنسه فاجر من استكباك حجر الكلى وحقك المرحود في رمسه والبس لمن في وصله لبسة لباس من يرغب عن أنسه ولا ترجي الود ممن يرى أنك محتاج إلى فلسه. Yake cewa jazaitu, ni fa ina sakawa man alaka wuddahu, wanda ya rataye soyayyarsa bi gare ni, wanda ya mika soyayyarsa zuwa gare ni, to zan saka masa jaza'an, sakamakon man yabni, wanda yake gini ala ussihi, akan foundation ɗinsa.
No.
Ma'ana sakin fuskar ka kyautata mini shine zai sa ni ma in maka. Shine abin da yake faɗi kenan.
Mm.
Zan saka wa mutum ne bisa yadda shi ya gina foundation ɗinsa. Wakiltu lil khilli, ya ce ina aunawa abokina kama kana yadda ya auna mini, yadda ka min au haka zan maka au. Ala wa fa'il khayli, a bisa cika ma'auni, in na zo cika ma'auni ni ma in cika masa. Aw baqsihi, ko tauyewa, in ya tauye sai tauye masa, in ya auna min da reza ni ma sai auna masa da reza, suna wani kwanon auko.
Eh.
In kuma ya cika mini mudu, wai wa ya sa ka noma, akwai wani ma'auni da ake cewa ya sa ka noma.
Ƙwarai.
To in yi amfani da irin wannan da irin wannan zan masa. In kuma yi amfani da wanda ke ba cikakke ba ba zan cika ba. Ba zai nuna in baka ga kima ta ba ba zan ga kimar ka ba. Shi abin da ke nufi kenan.
Fassara. No.
Wala ukassirhu, ba zan tauye masa komai ba. Yace wa sharrul wara, mafi sharrin mutane, man yawmuhu, wadda ininsa na yau aksaru zamanto ya fi tauya mai amsi daga jiyansa. Yau yau ɗinsa ya zamanto ya fi jiyansa muni. To wannan shine mafi sharri. Ai gwamma ce jiya kan bai kyau ba, amma yau kan yayi kyau. Shine shi mafi sharrin mutane shine wadda yau ɗinsa bata kai jiyansa kyau ba. Ma'ana ya zamanto kullum rana yana wayewa abin da za ka yi ya fi wanda ya wuce kyau. Kar ya zamanto ana cewa kai da kan fa ga yadda yake mutumin kirki ne, amma ka duba yau yadda ya lalace. To wannan al'amari ya munana in haka ya faru. Wa kullu man yatlubu, wa kullu man yatlubu, duk wanda yake neman, wa kullu dukkan man yatlubu, wanda yake neman jana ƴaƴan itace indi gare ni, fa malahu, babu abin da zai samu gare ni illa jana garsihi, sai dai ƴaƴan itacen abin da ya dasa. In ka shuka alheri sai ka samu, Amma baka dasa komai ba, ka zo zaka ce zaka samu wani abu a gurina, ba zai yi ba. Ka zauna sai maula, babu aiki. Amma in ka zo na sa ka aiki, kai aiki ba sun biya ka ba, shine yake magana kenan. Wannan yana nuna mutuwar zuciya. Kar mutum ya kashe zuciya ya ɗauka shi kawai hakan nan za a bashi. La'abta gilgabana, ba na neman zalunci, ba na tauyewa. Wala amsali, ba na juyawa ko bisa katil magabun da kasuwanci da aka zalunce ni. Ni ba zan zalunce ka ba, amma ba zan je in siya a gurin ka kuma in tabbatar da ka zalunce ni in tafi ce ba damuwa na barka da Allah. A'a, ba zan yi ba. A lokacin zan tabbatar maka abin da kai ba daidai ba ne, saboda kar ka zalunci wani. Fi hissihi, da saninsa kuma. Shi mutumin ya san abin da ya yi ba daidai ba ne, ya ce in bar shi akan wannan shirkin ba zai bi. Shi ne safkatal maqbul, kasuwanci na wanda aka zalunta. Walastu, ban kasance, bil mujibil haqqa, ina shansantar da haƙƙi, liman la yujibul haqqa, ga wanda bai shansantar da haƙƙi ba. Na sa ka noma ba ka yi noma ba, sannan zan ɗauki kuɗi in baka. Yace ba zan yi wannan ba. Ala nafsi, ga kansa. In kaga kayi a biya ka, in baka yi ba kuma to kar ka ɗauka za ka samu. Wa rubbama zaƙin hawa, da yawa wanda yake shuɗanya son zuciyarsa, yayi abin da yake so, halani yana zato na azdaku, wai zan gaskanta masa guddan soyayya, ala nafsi, a bisa barnansa, wai yana zaton haka. Ashe a'a, wa ma dara, bai sani ba, min jahli, saboda wautarsa, annani ni ukudil garimi, ina biyan mai bi na bashi, addaina min jinsi, ina biyan sa bashi daga jinsinsa ne, daga abin da yake zan saka masa. Fajur, ka kauracewa manista ba wanda ya maka wauta, hajar alkila, kauracewa irin na kiyayya. Wa haqqu, ka kaddarta shi ma, kalmar hudi, kamar wanda aka lulluɓe shi ne, fi ramsihi, a cikin kabarinsa. Mutumin da ka tabbatar da cewa lallai abokin gaba ne, ba masoyi gare ka ba, ya ce ka kaurace masa, ka kaddarta ma yana cikin kabari, kar ka damu da abin da ke gare shi. Walbas, ka sanya lufsatan tufa, walbas, ka sanya libasan tufa, man yurgab, wanda ake kyamata, an unsi, ga ɗebe hasunsa, liman, ga wannan da lufsatan kishi, fi wasli, cikin saduwa da shi. Mutumin da saduwa da shi abin da za ka samu ba zai haifar da alheri ba, to kar ka sa masa riga kuma na mutunci. Yace wala turajjil wudda, kar ka sammashi soyayya, biman yara, ga wanda yake gani, annak kai mutajin, mabukaci ne, ila farsi, ga kuɗinsa. Mutumin da yake ga kullum kai kana son wani abu ne a gurinsa, ya ce to kar ka ɗauka kuma zai so ka, ma'ana kuɗai. Ba shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce ba, dullani ala amali idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, shiryar da ni ga al'amari, ga wani aiki wanda idan na yi shi Allah zai so ni, mutane kuma su so ni. Annabi sai ya izhad, izhad duniya, ka kiyamashi duniya, yuhibbuka Allah, Allah sai so ka. Wazahad fi ma inda nasi, ka kiyamashi abin da ke hannun mutane, yuhibbuka nasu, sai mutane su so ka. Amma lokacin da idonka yana kan abin da suke da shi, shi kake so, kuma ka ce wai su so ka, wannan ba zai yi ba. Kaga ai ƙarshen baitin abin da yake nuna mana, kada mutum ya yadda ya kaskantar da kansa. Idan kana so ka sama wa kanka mutunci, to dole kuma ka kiyamashi abin da ke hannun mutane. Amma lokacin da ka zama mai maula, to wanda ya kamata ya gaishe ka, kai za ka gaishe shi. Wanda ya kamata ka bashi hanya, shi zai baka hanya. Wanda ya kamata ya baka hanya, sai a waye gari kai za ka bashi hanya. Mun fahimci wannan? Wanda ya kamata ya gaishe ka, sai ka zamanto kai ne mai gaishe shi. Wanda ya kamata ya baka hanya, sai ya zamanto kai ne mai bashi hanya. Saboda me? Saboda ka kaskantar da kanka, kana son abin hannunsa. Qala Harisu bin Hammam, Harisu bin Hammam ya ce, falamma wa'aitu, lokacin da na kiyaye, ma jara bainahuma, abin da ya gudana tsakanin su biyu wayannan mutane, tubtu, sai na so, ila an arifa, in san ainihin ma san su waye ne wa'annan. Cikin hira aka yi nan cikin dare, ya ce sai na yi buri in gan su, in san su waye ne. Falamma laha Ibnu Zakai, lokacin da rana ya hasko, shi tace Ibnu Zakai ɗin nan, lokacin da gari ya waye ya haska, addiya haske, wa alhafa, ya lulluɓe jawwar sarari, ana ganin komai. Ga dautu, sai na jijjifi, na yi sammako kibala ko kabla, gabanin istiqlalin sakandamtuwar rikabi karafka, Ma'ana tun abubuwan hawa ba su tashi ba, duk kowa bai yi fakin kaya a ababen hawa an tafi, sai ina bibiya don san wane ne. Shine shi gadautu, sai ne jijjifi, shine ne sammako, qabla gabanin istiqlali sakandamtuwar arriqabi karabka, ma'ana gabanin tashin ababen hawa. Wannan kalma shine fassararsa. Walaktida al-muradi, wane sammakon nan na hankaka? Nuna ga duk sammako ba za ka yi hankaka ba. Yace to amma ya sammaka, wane wannan sammako a wannan lokaci ne? Waje altu, sai na bi astaqari, ina bibiyan sauba sautin jihar gefen da muryar laimi na dirna, inda nake jin muryar nan sai ina ta bibiyan guri. Wa tawassamul wujuha, ina kallon fiskoki, wujuha fiskoki, bin nazari da kallo aljali mabayyani, ila an lamhat Aba Zaidi, har sai da na buga Abu Zaidi can wamnuhu da ɗansa ya haddasa ni suna hira. Ina leke leke kan sai na ga Abu Zaidi ne da ɗansa. Wa alaihi ma gare su burdani, burguna guda biyu, rassani ragga, wanda suke rujugaggu kenan, tsoffin burguna, alaman da shi ke talaushi kenan ko? Fa'alimtu, sai na sani, annahuma cewa su najiya lailati, su ne ababen ganawan hira da su ne guda biyu ne da suke hira da daddare. Wa mu'taza, su ne kuma madangantar riwayati riwayoyina. Wannan tun mukaddama ya gaya mana shi Haris bin Hammam yana ruwaito abin da Abu Zaid ya gabatar ne. Yace saboda haka shine madangantar mai riwayoyina. Fakasattuhuma, sai na nufe su, kasdan manufan kalifin wanda aka ɗaurawa, wanda yake so aka ɗaura masa, bida masatihima da tausaya musu, rasin mai kuma juyayi, lirasa satihima saboda rududdugewan kayan su. Wancan na farko kalifin ainihin wato kasattu kuma na nufe su kasdan manufan kalifin wadda aka ɗaurawa bida masatihima da saukinsu, sauƙaƙa musu al'amari, rasin mai taimako lirasa satihima ga rududdugewansu, mana alamar tsufa da suke ciki. Wa abahatuhuma, na halatta musu attahawula, nace su taso su zo ila rahali, zuwa gurin zamana, ma'ana su dawo inda ni na saukar da kayana. Wata hakuma, kuma na halatta musu fil kusuri ga dukiya na mai yawa, wa kulli da kaɗan komai nace za su iya amfani da shi a wannan lokaci. To in Allah ya ba mu iko sati mai zuwa sai mu ci gaba inda ya ce wada fiktu, don nan ne gaba sai mu ga me ya faɗa. Wato dai a nan yana nuna mana muhimmanci irin na ilimi da kuma hikimomi da suke tattare da ilimi. To kamar yadda dai kullum muke faɗi, abubuwa da muke faɗi su daidai, muna roƙon Allah ya ba mu ladarsa. Abinda kuma zaman kuskure ne daga harshe na, ina roƙon Allah ya gafarta min wannan kuskure da yayi wanda ya fito daga harshe na. Kuma kamar yadda kullum muke tawassuli da wannan karatu da muke da dukkan wasu ayyukan alheri, fitintunu da al'umma suke ciki, da matsaloli da al'umma suke ciki, da jarabobi da suke ciki, al'umma suke ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙinsa. Allah ya kawo mana sauƙinsa, kuma shi ne kawai zai iya kawo mana wannan sauƙin. Babu wanda zai sauƙaƙa mana wannan al'amari sai Allah. Gare shi ya kamata mu juya duk al'amarin mu. Korafi ba zai fidda mu ga hali da muke ciki ba. Shi ne Allah da ya ce ka roƙe shi zai baka. Shi ne Ubangijin da ya ce dukkan mutanen duniya da za su haɗu, kowa ya roƙa, ya ba wa kowa, babu abin da zai rage gare shi sai kamar ka ɗauki allura ne ka sa cikin teku ka kamfato. Shin akwai abin da za ka gani ya kare ya raba wannan kogi? To ga wanda za ka roƙa ya baka, ka mai da hankali ga wanda za ka roƙa ba zai baka ba, kuma wa isa ya baka ba. To Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya kawo mana sauƙi cikin al'amuran nan. Assalamu alaikum wa